Boy.
Kinga, ina so ki faɗa min gaskiya, menene tsakaninki da ɗan Bala?
Akwai wasu ayyuka ne da muke gudanarwa kawai.
Su ayyukan ba su da suna kenan ko?
Kawai ɗan satan kuɗin Alhaji yake mu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya gidan na kaman ba kowa. Kai.
Umma. Umma, dama na san ba za ki iya tafiya ki bar ni ba. Na kuma san cewa Umma, duk inda kike ma hankalin ki yana nan tare da ni. Na kuma san duk inda kike ma Umma, hankalin ki yana nan wurina.
Haka ne ɗana, abin alfahari na, abin ƙaunana. Ai duk duniyan nan ba wanda nake so kaman kai ɗana.
What? Alhaji Kabiru? Ka ce ba ga Kausar ba? Ka duba ta ko ina kuwa?
DPO, ina mai tabbatar maka inda na ga rana haka na ga dare jiya. Ko runtsawa ban yi ba. I'm totally confused. I'm confused.
To tabbas, tabbas, hakika duk wanda ɗauki Hajiya Lami shi ya ɗauki Kausar. Shi ya ƙwace motar Faisal at the same time. Ko tantama ba na yi.
Ko?
Yes.
To ka ko ga yan haka ne. Tabbas babu ruwan Hajiya Zainab a cikin wannan magana. Ba ta san komai ba kenan.
Look, Alhaji Kabiru, wannan ba zai taɓa zama hujja ba.
Ko?
Yes. Ina aikin ɗan sanda shekara da shekaru. An sha kawo mana case a nan da za ka ga uwa ta sace ‘yarta, uba ya sace ɗan shi. It's possible.
To idan ku haka ne, me yi ma'anin yin hakan? Kuma in ta yi hakan, menene ribanta?
Ai kai Alhaji Kabiru, baka san ashe abin da ke faruwa ba yanzu. Ai wannan zamani namu komai ya riga ya rikice. Wannan zamani namu babu abin da ba zai iya faruwa ba akan irin wannan abu. Sai abu ya faru, asiri ya tonu, sai ka sha mamaki.
Wato Faisal, na kira wayan shi tun jiya, nake kiran wayansa. Ban same shi ba. Even this morning na je gida na bincika bayana. Amma zan sake trying ɗin nan ban gani ko zan same shi.
To ka kira wayar ka ji mana.
Malam, na rantse da Allah yau sai ka fito min da mota ta.
Haba Malam Sani, ban san inda motar nan taka take ba wallahi, amma dai da Allah mu bi komai a hankali.
Eh, kuma haka ne gaskiya Sani, ya kamata ka yi haƙuri ka ba an kula, kaga dai motar nan kafi ƙarfinta.
Malam Abu, dan Allah ka shiru. Ka bari in koya ma wannan barawa hankali. Dole sai ka fito mun da mota ta. Ba wanda ya isa ya bari yau ɗin nan ya hana ni ka fito mun da mota ta.
Ni kake cin barawo?
An ce maka barawo.
Wallahi sai Ni Ka ji abin da gayan nan fa yake gaya maka.
Duk abin da zaka kai. Kai an ce ba.
Ya kamata ka ba an kula, kaga dai laifin ka ne ba laifin kowa ba. Ya kamata ka bi shi an kula ne.
Abba, yanzu kai ma ka yarda cewa na sace mota kenan? No, ba abin. Sani, ni ka mara?
An mare ka Faisal, kuma abin da ya fi mari ma ina shirye da in maka. Ka bar nuna wannan mutumin cewa shi ƙaramin dan iska ne wallahi.
Ta shiga wayar?
Ta shiga, har ma ta fara ringin. Ɗauka ne kawai bai ba.
Hello?
Assalamu alaikum. Lafiya ƙalau Faisal. A dama cewa ne kuna tare da Kausar ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kwa tare? Faisal, Kausar ita ma an sace ta kenan. Ba ta gida ai tun jiya da daddare. Ina nan police station. Okay. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe. An sace Kausar. An sace ta.
Wallahi Abba, Kausar ce kuma wai an sace ta.
To wai yake muku irin wannan ɗauke ɗauke ne haka?
Allah masani. Allah kaɗai ya san gaskiya.
Allah malam, ni ina jiran ka gama da Allah maganar mota na, wace matsaya muka tsaya ne dan ni ina so mu ci.
Haka ne, da Allah ka yi haƙuri. Yanzu zan samu in je police station ɗin ne saboda tun jiya dama da daddare ba muka Kausar ba. Zan je station ɗin da yadda muka yi sai wannan ba zai zama wani abin da zai fi ƙarfi na ba. Da Allah ka jira ni, da na dawo sai mai magana, ka yi haƙuri.
Wai Kausar yarinyar nan da suke soyayya wata uwar shi ɗin nan?
Ƙwarai kuwa ita, domin abin mamakin shine ita kanta babar shi ba ka ga kwana da kwanaki kenan har yanzu ba a ganta ba.
To idan ku haka ne, ni na ga Kausar da ido na da daddare tana fitowa daga gidan su Faisal tana kuka kace kace.
Kana nufin wannan magana da ka faɗa da gaske kake?
Tabbas na ga ta ido da ido. Yanda na ga Kausar da ido na, ina fatan Allah ya nuna mu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuwa haka ne gaskiya Faisal akwai alamun bashi da gaskiya. Domin gaba ɗaya abin ya suma rikita ne.
Ka gani? To gaskiya ni bai kamata in shiru ba. Ya kamata in je police station in ba da shaidar abin da na gani saboda a san halin da ake ciki.
Gaskiya ne, ba zan iya hana ka ba kamar yadda ba zan iya saka dole ba. Lalle lalle ya kamata ka je ɗin. Ni kaina abin gaba ɗaya dai gaskiya ya ɗaure min kai.
Banda ma yanzu na yi latti, da daga nan station ɗin zan wuce direct, amma ina zuwa gida na yi wanka kafin na je kasuwa zan biya police station ɗin. Ka gane?
Yadda ake ciki dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka za a yi ta mana ɗauki ɗaiɗai. Shi kenan sai an ga an ƙarar da zuri'ar mu gabaki ɗaya. Babu wani matakin da za a ɗauka kuma?
Wansa. Wani matashi ne zuwa yanzu nan da cikakkiyar shaida akan yarinyar da aka ce an sace da dare.
Oh, to shigo da su. Kun ba da belin waɗancan na ɗazu? Sun cika? To shi kenan, shigo da shi.
Ranka ya daɗe, wannan wace ce kuma? Wace yarinya ne wannan?
To bari dai za su shigo, za mu ji, za mu gani ko su wane.
Me ka zo yi nan gurin?
Na zo ne in fayyace gaskiya da ƙarya.
Gaskiya da ƙarya?
Yallaɓai, yarinyar nan da ake kira Kausar da ake cewa ta ɓata. Na ganta da daddare ta fito ƙofar gidan su Faisal tana kuka.
Faisal tana kuka? Kai, wannan magana da kake faɗi ka tabbatar da ita?
Ƙwarai kuwa, na tabbatar. Ai gashi nan, idan ƙarya na masa sai ya fito magana.
Kai Faisal, ka ji abin da ce kuwa?
Eh, ranka daɗe.
To ya abin yake?
Dan zuwa ta zo mun yi maganganu gaskiya, to kuma tun bayan nan ban ƙara ji da gare ta ba, ban ma san wani hali take ciki ba.
To amma kai, me yasa tun farko ba kai mana wannan bayanin ba sai yanzu?
Na ga a zo gabar da zaka tambaye ni ba ne, shi yasa ban faɗa ba, amma da ka yi min wannan maganar ai da na.
To kai in banda abunka, wannan ai ba sai na tambaye ka ba, tunda kai ka san muna so mu ji daga gare ka.
Ai munafiki ne. Nan ya zo karɓi mota na aro. Siyarwa yayi zuwa ya ɓoye ta, Allahu ya alamu. Ni dai kawai ya faɗa min cewa wai an tare shi an ƙwaci. Saboda ya mai da ni garmaho, ban san abin da nake ba.
Malam, mun gode ka ji? Thank you very much. Za mu nemi ka nan gaba kaɗan. Yes. Je ka da shi ka ɗauki statement ɗin shi. Thank you.
Ai duk lokacin da ake buƙatar ganina akan wannan kes ɗin, ina nan a kira ni.
To no problem.
Thank you, sir.
Mun gode sosai. Yeah. Faisal, honestly speaking, ba za ka kuɓuta daga zarginmu ba. Yes. Saboda an ga Kausar ta fito daga gidanku tana kuka, kuma that was the last thing da aka yi mata, ba a ƙara ganin ta ba.
DPO, duk jikina nan ba inda gumi bai fito min ba. Jin waɗannan maganganu. Ka san babban abin da ya ɗaure min kai? Me ya fito da ita gidan? Tana kuka. Me yasa ta kuka, Faisal?
Wato ta zo ne tana son wai ko ina da yadda za a fito da mahaifiyarta. Ni kuma na gaya mata bani da yadda za a fito da mahaifiyarta. Wannan dalilin shine ya sa ta kuka, na tabbata.
Yanzu dai baka da mafita a gare mu. Bincike ne kawai, bincike ne kawai zai tabbatar mana da gaskiyar al'amari. Kuma gaskiyar magana, Alhaji Kabiru, ni zan tsare Faisal har sai lokacin da muka bincikenmu. Of course, yes.
Mai lota.
Na'am, Abba.
Amma dai wannan girkin ke kika yi shi ko?
Me ka gani?
Ai na ji daɗin shi ne. Ya fi na ko da yaushe da ake yi daɗi a gidan nan.
Haka au haka kace? Kana nufin Kausar ta fi ni iya dafa abinci kenan?
A ni ban ce ba. Ni ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba.
To shi kenan, daga yau har Altina ta dawo Kausar ce za ta dinga dafa abinci a cikin gidan nan.
Hajiya.
Kuma ko ba ta nan ta tafi makaranta ba zan dafa ba har sai ta dawo ta dafa maka.
Dan Allah Hajiya Zainab, kada ki man wannan azaban. Sai da dawo kika ce. Bayan ke da kanki kika faɗi cewa ba ni da dauriya da riƙin yunwa, kuma kin san haka ne. Lokaci lokaci kullum zan so in ci ni a cikin girki. Kullum rinƙa jin bakina yana ɗiban girki saboda Allah. Bai kamata ba.
Wasa nake.
To ba kai ka ce ta fi ni iyawa ba, ai sai a jira ta dawo sai ka dinga cin mai daɗin.
Shikenan Abba, ka rabu da ita, ni kuma na yi maka alƙawari kullum zan dinga dafa maka ina ajiye maka naka.
Allah ko?
Shikenan.
Wato Hajiya Zainab, rayuwa tana da daɗi, musamman rayuwan mai gida da iyalinsa irin wannan da muke ciki. Ba abin da ya kai shi daɗi. A duk lokacin da na tsinci kaina irin wannan yanayin tare da iyalina, sai in ga cewa kaman ba wanda ya kai ni ko kuma ba wanda ya fi ni a duk duniyar nan. Allah.
Ai dama Alhaji abin haka yake, mu kanmu mukan ji daɗi.
Alhamdulillah. Ah, ke Kausar, wai na ɗan Bala yake ne?
Abba kenan, kai fa ka san shi, zai wuce yana can yana shashancin shi?
Haba Kausar, na gargaɗe ki, na kuɓe ki da ki daina yi mashi haka. Ki rinka jin shi a jiki, kina wasa da shi, kina yin abin da ya kamata. Hakan ne kawai zai sa duk ya daina abin da yake yi, ya dawo ya rinka binki, yana kula ki.
Shikenan Abba, na daina insha Allah.
Allah ya kai mu ranar bikinki. Kausar, kin ga ranar bikinki? To za ki ga irin rawan da zan taka a wannan rana. Har da shoki kuwa.
Alhaji.
Allah da ya kai mu, Allah ya raya mun ke.
Alhaji, mun tursasa Faisal akan ya faɗa mana abin da ya sani akan ɓatan Kausar, amma ya ƙi faɗan komai. Babu irin nau'in azabtar wanda ba mu yi masa ba. Duk da haka bai ce mana komai ba, saboda tsaban dukan da aka yi masa sai da ya suma. Sabili da haka na ce ya bari a bar dukansa, akwai wani abin da za mu yi masa.
Haba inspector, su ma kuma?
Ƙwarai kuwa.
Kaga inspector, dan Allah ku saki yaran nan. Duk abin da yaran nan ya faɗa, ni na gamsu, na yarda da shi. Kada ka manta soyayya fa suke, kuma suna son junansu kamar su haɗiye kansu. Ya za a yi haka ta faru?
Alhaji, mu a hukumance mun riga mun san irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Kada ka manta fa, yarinyan nan an ganta ta fito daga gidan shi tana kuka. Tun daga wannan lokacin ba a ƙara ganinta ba. Ka kuwa idan aka zarge shi ai ba laifi ba ne.
Ni dai inspector, duk abin da yaron nan ya faɗa na yarda da shi. Kada ka manta yaron nan maraya ne. Kada haƙƙin maraicin shi ya shafe mu. To in ma ya sace ta, kana nufin ya ɗauki fansa ne? Kamar tana da hannu ne daga sarwantar mahaifiyansa? To in ya haka mai ribansa? A'a, ku sake shi kawai. A sake shi.
Wayo. Wayo na shiga uku, dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri ku ƙyale ni.
Hello?
Hello. Yarka na hannuna. Idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansar ta a naira miliyan 20.
Nawa? Miliyan 20? Na rantse maka da Allah ba ni da miliyan 20. Ba ni ma da hanyar shi.
To bari in gaya ma, babu ruwana da baka da abin da na ce ka kawo min. Idan ba kawo min abin da na gaya ma ba, To za mu kashe ta. Idan har ba kawo min abin da na gaya ma ba, to za mu kashe ta. Za mu kashe ta. Kuma sannan zan gaya ma magana ta ƙarshe. Idan kai yunƙurin sanatar hukuma, to za ka ɗauki gawar yarka a inda ba kai tunani ba.
Na rantse muku da Allah, ni ba zan gaya ma hukuma ba. Ba zan sanar da kowa ba. Amma dai miliyan 20 ne, ba da ita, ku duba halin da ake ciki. Bawan Allah, ku duba halin da ake ciki.
Abadan Allah don annabi ka kawo musu, wallahi za su kashe ni abadan Allah.
Gaskiya ne, ina son haka. Ina buƙatar irin wannan wasan.
Hello? Hello? Hello?
To ubanki ya gaya min cewa ba shi da kuɗin da zai bamu. Ina son haka. Ni kuma zan kashe ki.
Na shiga uku, wayo Allah na.